الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا غفور يا رحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Muna gode ma Allah, muna yaba masa, muna jingina masa, muna neman taimakonsa, muna neman ya yafe muna kurakuranmu, ya kuma kare mu ga barin sharrin kawunanmu. Kuma bayan haka mun shaida, mun tabbatar babu wani sarkin da ya kamata masa biyayya da gaskiya face Allah. Muka tabbatar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa Allah ne kuma manzansa ne. Tsira da aminci Allah mai dimi yawa ya tabbata zuwa ga wanga fiyayyen halitta. Kuma ba haka, jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a kan shirin nan namu, Ƙarshen Duniya. Kamar yadda bai ɓoye a gare ku ba, muna bayani akan alamun kiyama, wasu alamomin da idan aka gansu a san cewa kiyama ta kusa. Yau abin da za mu tattauna game da wayannan alamomi shine malama suka ce intishar al-khamr wa kasratu sharibihi fi hadhihi al-umma. Yana daga cikin alamun tashin kiyama, alamun da ke nuna cewa duniyan ta kusa karewa, alamun da ke cewa mutum ka yi shiri tun mutuwa bai zo maka a girshe ba, tun duniyan ba ta kai ƙarshe ba da kayi shiri ba. Yana daga cikin wayannan alamu shaye-shaye jiya, shaye-shayewan jiya da kuma yadda jiya zai yi yawa a ban ƙasa. Domin ka duba zamanin mun ga kuma gaskiya, jiya ya yi yawa a cikin duniya. Akwai jiya daban-daban, za ka gani sun yi yawa, hamma ana ɗaukan jiya ana sa musu suna don a yi rufa-rufa da shi, a yi taktiya don ka a gane cewa jiya, ka a gane cewa jiya ne. Kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan, ya ce yana cikin alamun tashin kiyama, jiya yayi yawa a ban kasa, a kan doron kasa, da masu shanta da masu shansa su yi yawa. Kamar yadda aka samu hadisi da Imam Muslim ya rawaito, an karbo ga Anas dan Malik, yadda Allah ya tabbata gare sa, yana ba da labari, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ashrati sa'a, ya ce annabi ya ce yana daga cikin alamun tashin kiyama, alamun kare duniya, alamun cewa duniyan za ta kare. Yana daga cikin wayannan alamu, annabi ya zance shi ya ce wa yushrabul khamr, za ta yawaita shan jiya, jiya zai bazu ko ina, jiya zai bazu ko ina. Bal ma aka iya samu wayanda ce ƙoƙari halattar da jiya su mai da shi halali, alhali ba halali ba ne, haramun ne. Kamar yadda annabi ya tun nuna cewa akwai wayanda za su zo su yi wannan fama su mai da jiya halali. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari a cikin hadisin nan da Ibn Majah da Ahmad da kuma Ibn Abi Shaiba da Bazzar sun rawaito da wannan hadisi. Hadisin kuma Albani ya ingantar da shi. An karbo ga Ubadatu bin Samit, an karbo ga Ubadatu bin Samit radiyallahu anhu qala, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yastahillanna ta'ifatun min ummati Al-khamra bi ismin yusammunaha iyyahu, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai za a samu wasu jama'a a cikin al'ummansa za su halattar da giya, su sa masa sunannaki daban-daban, ga irin su whisky da wasu ababe daban-daban. Kullum sabon suna na giya za ka ji, ga Guinness, ga sauransu, kullum sabon suna, ba saboda komai ba, don kai a sa maka musulmi, a sa maka shuba a ciki. Wannan farauta ne da ake maka musulmi, in ji annabi Muhammad. Ya tun nuna cewa lokaci zai yi da za a samu masu tallan giya, masu sa ma giya sunannaki daban-daban, ba don komai ba, don su rufe asalin sunannaki da aka sani na giya, don saboda musulmai su fada a ciki. Kuma giya ba halali ba ne, haramun ne, bal ma shine mabuɗin kowane sharri. Kamar yadda aka samu hadisi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin nan da Ibn Majah ya rawaito, Tabarani ya rawaito, Albani ya ingantar da wannan hadisi. An karbo ga Abu Darda. Abu Darda na ba da labari, yana cewa ausani khalili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce baɗaɗinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi ya masa wasirci. Wa irin wasirci annabi ya yi? Annabi ya masa wasu kalmomi, ya nuna masa wasu ababe cewa kai ya aikata. Sai annabi ya fara ce masa, Allah tushrik billahi shay'a wa in quti'ta wa hurrikta. Annabi ya ce, ya kai Aba Dharr, kakka tara Allah da wani, kakka hada Allah da wani, kakka yi shirka. Shirka mugun abu ne. Wa in quti'ta, ko da ma an yayyanka naman jikinka ne aka kashe ka, aka yayyanka naman jikinka, ko da ma an yayyanka naman jikinka kana a raye ne, wallahi kakka yi shirka. Me yasa? Domin shi shirka zai bata aikin dan adam ne a rayuwar duniya. Yasa ne da Allah ya ambaci annabawa, ya yaba musu, ya yaba musu, sha Allah ya ce, "Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun." Allah ya ce inda sun yi tarayya da Allah, suka yi shirka, Allah wai da ya bata musu duk aikin su gaba ɗaya. Hatta ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sha Allah ce da Allah ya gargadar da shi game da shirka, ya ce, "Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin." Annabi shi yafi kowa a duniya, amma shaida an Allah ya ba sa wani, shaida Allah ya girgiza sa, ya masa kasedi, ya yi masa kashedi, ya ce, "Hakikan mun yi wahayi zuwa gare ka, muka yi wahayi zuwa ga wanda suka shuɗe a gabanka, amma in kai shirka za mu bata maka duk aiki gaba ɗaya, ka kasance kuma cikin masu asara." Shirka baya da kyau, musulmi ka nisance sa. Allah shi ke bayarwa, Allah shi ke hana, shi ke kashe, shi ke rayarwa, komai a hannun Allah yake. In ka shiga a cikin damuwa, komai da al'amari ka ba Allah. In kana cikin farin ciki, ka gode ma Allah, Allah zai taimaka maka. Allah ya kamata ka doki komai ka ba. Annabi na ce ma Abu Darda, ya ce masa, kakka yi shirka, ko da ma za a kwantar da kai, a yayyanka gangan jikinka, kakka yi wasa ka yi shirka. Sa'an nan da annabi ya faɗi masa wannan zance, ya ce ko da ma an ƙone ka da ranka ne, wallahi kakka yi shirka. Annabi ya ce, "Wala tatruk salatan maktubatan muta'ammida." Annabi ya ce, kakka bar sallah, sallan da ya zama sallan farilla, kakka bar shi da gangan. Annabi ya yi masa wayan ga zantuttuka guda biyu. Me yasa? Domin in mutum ka bar sallah, ka zama arne. In baka sallah ba da uzuri ta shari'a ba, ka zama arne. Mutum kuma in baka sallah ba a kiranka musulmi. Ko da ma sunanka Muhammadu ko Yusufu ko Ayyuba ko Abdurrahman ko Ahmad, in dai baka sallah ba a kiranka musulmi. Sha'annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba yana yi ma Abu Darda, yana yi ma Abu Darda wasilci. Ya ci gaba wasilci na uku, annabi ya ce, "Wala tashrabul khamra fa innaha miftahu kulli sharri." Annabi ya ce, kakka sha giya, domin ita giyan Ya zama mabudi ne ga duk sharri gaba ɗaya. In mutum kana bukatar duk sharri a duniya, wallahi ka je ka nemi giya. Domin giya, shan giya bala'insa na da yawa. Na farko zai ɗauke maka hankali. Na biyu kuma zai bar kuma kana wari. Na uku kuma zai bar ka yi abin asha, abin da in hankalinka na nan ba za ka yi ka aikata sa. Sa'an nan kuma shan giya aiki ne na shaitan da ya kamata mutum ka nisance sa. Sa'an nan shan giya abu ne da in ka yi za a zana maka laifi. Ya kamata musulmi ka nisanci giya. Giya ba zai kulla maka komai. Allah ka iya muna. Domin giya mugu abu ne, yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce miftahu kulli shay, shine miftahu kulli sharri, shine mabudin kowane sharri. Duk sharri mutum, hatta man ana so mutum ya je yi wani mugu aiki, she ya sha giya ya ƙoshi tukunna ya je ya yi wannan mugu aiki. Wannan yasa giya ba abu ne da ya kamata musulmi ka kusa gare sa. Kuma in kana shan giya, za a zare maka imani ne. Shan giya yana tafiyar da imani. A lokacin da kace shan giya, za a zare maka imani, kamar yadda ake zare a fidda shi a zuciyarka, kamar yadda mutum ke iya zare riga ya fidda shi. Bari a karanto maka hadisi. Akwai hadisi da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, an karbo ga Abu Huraira radiyallahu anhu, yana ba da labari ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mai zina ba zai yi zina ba a halin lokacin da ya ce zina yana tare da imani, domin inda imani ba zai yi zina ba. Sha Annabi Muhammad ya kuma ci gaba ya ce wala yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Ya ce mutum ba zai yi sata ba, ya doki kayan da ba kayansa ba a lokacin da ya ce doka akwai imani, domin in imani na a zuci ba zai aikata wannan aiki ba. Annabi kuma ci gaba ya ce wala yashrabul khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min wat tawbatu ma'rudatun ba'd. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ba zai sha giya ba a lokacin da ya ce shan giya a samu imani na tare da shi. Kalla, imani ba zai kasance tare da shi, domin in akwai imani me shi ba zai sha giyan ba. Sha Annabi ya ce wat tawbatu ma'ruda, kaga tuba kofan sana a buɗe. Kai mai shan giya ka tuba tun mutuwa bai riske ka ba. Ka tuba, Allah zai karɓi tubanka. Man taba taba Allahu alaihi. Duk wanda ya tuba ya koma zuwa ga Allah, Allah zai karɓi tubansa. Yasa jama'a, abin da ya kamata mu gane, shan giya, yawan giyan da muke ga a rayuwarmu da yayi yawa ya mamaye ko ina, alamu ne na daga alamun tashin kiyama. Bal giya ita ce uwar dukkan ainihin ababen da baya da kyau. Giya shine sababin kowane sharri. Giya ya kasance a dacin tun musulunci bai zo ba. Arna sun san shan giya yadda ake shan giya. Hatta ma mutumin kirki a dacin gabanin musulunci ba zai sha giya ba. Giya ya zo, musulunci ya zo ya iske giya. Bayan musulunci sai aka sauko da ayoyi na Alkur'ani. Ayoyi na Alkur'ani ya zo ya haramta giya. Sahabai suka karɓi wannan ayoyi, suka yi aiki da shi, suka ce intahaina, intahaina. Domin da Allah ya haramta giya, ya ce ka a sha giya, sha Allah ya tambaya, fa hal antum muntahun? Allah ya tambaya cewa shin kun bari? Sahabai kowa ya ce mun bari, mun bar shan giya, daga yau ba mu shan giya kuma. Sahabai suka karɓi wannan. Yasa shan giya yana daga cikin alamu na daga alamun kiyama, yana daga cikin alamun da ke nuna cewa kiyama ya kusa, yana daga cikin alamun tashin kiyama. Yasa kai mai shan giya, har yanzu kana da lokaci. Matukan kai mai saurara na, in aikinka ce nan, har yanzu kana da lokaci. Tuba ƙofar sana a buɗe. Ko da yaushe ka tuba, Allah zai karɓa maka. Allah dai yana maraba da mutum ka tuba. Kowa duka dan tara ne, dan adam ka fada a cikin matsala, amma ba faɗuwa a cikin matsala shine matsalan ba.
Ka dawwama a kai, ka ci gaba da yi, shine matsala. Mutum lokacin da ka samu kanka ka fada a cikin laifi, ya kamata ka yi gaggawan tuba, domin mu'mini bai dawwama a kan laifi yana yin sai da kullum. Kai mai saurara na, in aikinka ne shan giya, ya kamata ka san cewa haramun ne, addini ya haramta sa, yana daga cikin alamun tashin kiyama. Ka yi ƙoƙari ka tuba, ka koma zuwa ga Allah. In kai tuba, ka yi ikhlasi, ka yi tsakaninka da Allah, ka kyautata niyya, Allah zai taimaka maka, za ka yi ka bar wannan mugun aiki. Domin jiya in mutum ka sa jiyan duniya, ba za ka sha jiyan lahira ba. Jiya mugun abu ne kamar yadda muka faɗi. Duk kowane sharri a duniya, duk kowane sharri a duniya, jiya ya haɗa sa. Amma yau za ka samu jiya ya bazu, ya wasu ko ina, cikin kasuwanninmu ne, ko ina unguwanni, ko ina za ka samu jiya. Jiya ya yi saukin samu, don saboda mesa akwai wayanda ke tallansa suna ƙoƙari su yada shi a cikin al'ummar musulmai. Allah ka iya muna, lokaci ya yi halinsa. Abinda muka faɗi daidai Allah ya sa muna a mizani, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe muna, ba gare mu ba ne, daga shaitan ne. Allah ka karɓa muna. Hada wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا الله، يا الله، يا